A labaranmu na yau da muke gabatarwa, labarai ne guda uku zuwa huɗu masu zafi, inda a farko za mu kawo muku labarin Rakiya Arimi, ma'aikaciyar DW 'yar jarida, wadda ta faɗi wasu maganganu waɗanda suka ɓata wa samarin Nijar ɗin da ma lahirin al'ummar Nijar. Sannan a rahoto na biyu muna da bayanin Bulama Bukarti, inda ya yi amai ya lashe a cewar 'yan Nijar, inda muka gano yanzu bidiyo a 'yan Nijar ɗin suna ta yin sharhi da kuma radi a bidiyonsu. Sai kuma a rahotonmu na uku, duk za ku same shi a wannan bidiyo, a Barakina ne wanda 'yan Nijar suke ta gaya masa maganganu akan sabuwar waƙarsa, a inda ya fito ya yi magana akan cewa ba a sauraron waƙarsa, ba a liking kuma ba a comment, a inda 'yan Nijar ɗin suka fito suka yi masa raddi. Duk a cikin wannan bidiyo za ku samu wannan rahoto ɗaya bayan ɗaya. Ga rahoton namu dalla-dalla.
Me ƙasar Chadi za ta koya daga Nijar?
A wannan magana dai ta ya matsa hazo, inda muka gano 'yar jarida wato Rakiya Arimi ta faɗi wannan kalamai daga DW, inda take cewa me ƙasar Chad za ta koya daga Nijar. A inda wannan magana ta tada wa mutane hankali, musamman ma a jamhuriyar Nijar ɗin, suke ganin ai wannan cin mutunci ne za a yi wa ƙasar Nijar, a ce wai me za a koya daga wannan ƙasa. Wannan magana dai ta taza hado, ta tarnike sama, inda muka gano 'yan gwagwarmaya suna liƙe hotonta, suna yi mata wasu maganganu dai da dai ga sanan dai ga sanan dai, inda suke yin magana akan wannan ta ci musu zarafi, ya kamata a ɗauki mataki akan ta kamar yadda aka yi wa wata 'yar jarida a baya da ta sako Nijar a gaba da irin wa'annan kalamai. A wannan dai ya biyo bayan wani taro da aka yi na al'adu a ƙasar Yamai ɗin, inda Gasim Sharif, wato ministan sadarwa na Chadi, ya zo ƙasar Nijar ɗin, wato Yamai, ya halarci wannan taro, inda wannan ministan ya kwashe kwana 7 yana ta yawo, yana ta watayawa, yana ta ganin abubuwa a cikin jamhuriyar Nijar, inda ya je Nipe da kuma Onet da kuma ORTN, wannan gidan jaridar ko kuma a ce gidan talabijin, a inda aka kulla yarjejeniya da kamfanin wato RTN kenan, suka ƙulla yarjejeniya har yayi kwana 7 a cikin garin Nijar ɗin. Shine yar jarida wato Rakiya Arimi ta fito ta yi wannan maganganu akan ƙasar Nijar. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan magana da Rakiya Arimi ta yi wa ƙasar Nijar? Shin wannan yayi daidai ko kuma dai akasin haka? Shin waye tunzura ta ta yi wannan abu? Me yake faruwa ne? Duk ka rubuta mana a comment section, saboda sharhin da zaka bayar zai bada cita a wannan hatsaniyar da ake yi a social media. Da MDTV ita ce take kawo muku labarai kusa da ku domin ku ilmanta, ku san me ake ciki a ƙasar Nijar da kuma ƙasar duniya dai gabaki ɗaya. AMD TV Hausa, ku danna mana ƙararrawa, ku latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu in kun shiya, saboda abokanku da 'yan uwanku da suke wata ƙasa ba Nijar ɗin ba su sami wannan rahoto na irin waɗannan abubuwan da ake yi wa Nijar.
To ita kuwa Nijar ashe ma har da darasi take koyarwa fa ga wasu ƙasashe irin su Chad, su Nijar manya.
A to har yanzu ana ci gaba da dambartuwa a social media, inda matasan Nijar suka fito suka yi Allah wadai da irin wannan kalamai da aka yi masa na cin zarafi, aka yi wa ƙasar Nijar cin zarafi daga wannan 'yar jarida mai suna Rakiya Arimi. Rakiya Arimi dai tana aiki ne a kamfanin sadarwa na DW, inda a yau aka ga an tashi da wani abu inda 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ba su ji daɗin abin ba, inda suka fito suna Allah ya wadai ga wannan 'yar jarida, suna kuma Allah ya wadai da irin abin da suke koya na aikin jarida, a inda suke nuna wannan an yi masu ɓatanci ne ga ƙasarsu ta gado. Da a tarihi ya taɓa faruwa sau ɗaya a inda aka ga wata 'yar jarida ta yi haka, amma daga baya bata ji daɗi ba, ta fada haƙuri irin abubuwan da 'yan Nijar ɗin suka dinga yi. To sai dai a wannan lokaci ma mun ga an shiga shafin 'yar jarida inda ake ta gaya mata maganganu, ake ta gaya wa kamfanin DW maganganu daga mazauna Nijar ɗin, musamman ma matasa da suke ta Allah wadai ga wannan abu. Menene ra'ayinka a wannan labari na wannan 'yar jarida da ta fito da shi, inda ta kaskantar da Nijar ɗin, take cewa menene za a koya a ƙasar Nijar, inda ta ba da labari ne abinda ya faru, wato Gashim Sharif, shugaban sadarwa na Chadi, inda ya ziyarci Nijar ɗin, wato musamman ma Yamai, a inda ya zauna bayan an yi taron al'adu, a inda ya zauna a Nijar ɗin sai da ya shafe Mako ɗaya a Nijar ɗin yana ta zagaye-zagaye, yana ta duba wasu ayyuka, ana ta kuma ƙulla yarjejeniya a tsakanin Chadin da kuma Nijar ɗin, inda musamman ma matasa 'yan gwagwarmaya suke ganin su ba za su yadda da irin wannan cin mutunci da ake yi wa ƙasarsu ba, a inda suka dinga mai da martani, martanin da ya matsa hazo ya kawo hatsaniya kenan a social media wanda ake ta yin maganganu a wannan sati. So mai sauraro, menene ra'ayinka ga wannan magana da Rakiya Arimi ta yi? Ba mu sharhinka a comment section, sharhinka zai ƙarawa wannan lamarin cita da kuma mataki da ya
Na ce Bulama Bukarti ya rena ƙasar Nijar, ya rena Abdulrahman Tchiani. Wai sai ya ce Tchiani ya zo su tattauna, su yi mai tambayoyi, ya ba su amsa da hujjoji.
A da ɗumi ne muke kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar, inda a yanzu muka kawo muku yanzu da ya matsa hazo, ya matsa social media a jamhuriyar Nijar, inda wata magana da Bulama Bukarti ya faɗa akan shugaban ƙasar Nijar wato Abdulrahman Tchiani, inda a baya ya yi wata magana akan cewa wa'annan maganganu da Abdulrahman Tchiani ya yi ba zarge-zarge wa gwamnatin Najeriya ba haka ba ne, inda su Bulama Bukarti suka ƙaryata wannan magana, suke cewa ya za a yi a ce haka. To sai yanzu ne ake ganin abubuwa suna faruwa, inda Bulama Bukartin da kansa ya fito ya yi bidiyo akan cewa hare-hare suna ƙara afkuwa a yankin arewacin Najeriya, musamman ma Barna. Shine wannan bidiyo da ya matsa hazo, inda ake ta cewa kaga ya yi amai ya lashe, inda a baya aka suka ƙaryata Abdulrahman Tchiani akan maganganun da ya faɗa akan sansanin Boko Haram da kuma 'yan tada ƙayan baya suna nan ana rura su daga gwamnatin Faransa da kuma Turawan Yamma, waɗanda suka ɗauki nauyin 'yan ta'addan suna watsa su a sansanin wato arewacin Najeriya, inda a lokacin ne su Bulama Bukarti da su da Jafar Jafar suka yi wani conference a kafar sada zumunta, inda suka ce ya za a yi hakan ta faru, ba su da masaniya akan haka. Sai yanzu Bulama Bukartin ya yi faifan bidiyo da kansa inda ya sa masa take na dawowar Boko Haram. Wannan dai abin matasa daga Nijar ɗin sun ɗau zafi akan ganin wannan bidiyon da Bulama Bukarti ya yi, suka haɗa amsar su ta 1 plus 1. So kaga zancen da Bulama Bukarti ya yi, kaga akwai ƙanshin gaskiya wato a ciki. So kaga zancen Abdurrahman Tchiani akwai gaskiya a ciki. So bai sauraro, menene ra'ayinka akan waɗannan abubuwan da ake ta tattaunawa na Bulama Bukarti da kuma shi Abdurrahman Tchiani, wato mai girma shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar? Menene ra'ayinka a irin waɗannan abubuwan da ake ta tambartuwa akai? Rubuta mana a comment section saboda mu ji daɗin kawo labari na gaba. Rubuta mana a comment section, shin hakan ya faru ne? Me ya faru da Bulama Bukarti ya dawo ya yi bidiyo? Ya yi amai ne ya kuma lashe, ko kuma dai yaya abin yake? MDTV Hausa ta kaɗai ce take kawo muku irin wayannan labaran, inda take kawo muku shi har akwatin talabijin ɗinku da kuma wayoyinku. Subscribe ɗinku shine yake ba mu ƙarfin gwiwa. Idan ka latsa ƙararrawa shine zaka sami sabon labaranmu. Inda baka latsa ba, baka samu ba. Muna kawo labarai ne da ɗumi suna faruwa a wannan tashar ne muke kawowa. So rubuta mana a comment section, menene ra'ayinka akan wannan labarai da muka kawo, idan yan gwagwarmayar Nijar suka ta da ƙayar baya suna ta. Yanzu yanzu ne muke kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar, inda a wannan satin labarin Barakina ya matsa hazo a wannan satin a kafafen sada zumunta, inda ya yi wata sabuwar waƙa wato Biya Ma Hausa. Biya Ma Hausa dai waƙa ce wadda Barakina ya yi wota a wannan satin, inda aka ta tattaunawa a ita, inda a labarin da muka kawo muku a baya mun kawo muku bidiyon Barakina inda yake ta maganganu akan cewa 'yan Nijar ba sa kishin sa da wani mawaƙi ne da yanzu an zo ana hawa waƙar su, sai dai a ce za a yi featuring dai da sauransu, a inda 'yan gwagwarmaya da kuma matasa na 'yan kan TikTok muka gano su suna ta yin maganganu akan Barakina da waƙarsa da ya yi Biya Mu Hausa. Sai dai yau muka tsinci wani faifan bidiyo. Kafin mu sa muku faifan bidiyon, bari mu yi muku bayani akan abu da yake faruwa, inda Barakina yake cewa 'yan Nijar ba sa nuna masa kishi, shi yasa ba sa son waƙoƙinsa, ba sa son hawa waƙoƙinsa, inda Barakina ya ce wannan fa waƙa ce ta kalangu da kuma kalamai na Hausa, inda aka samu wasu zakakuran matasa suka fito suka yi masa martani akan cewa Barakina nasu ne tunda mawaƙi ne na Nijar ɗin, to su Barakina nasu ne. Inda muka ga Peace Ambassador shi ma ya ɗan tofa albarkacin bakinsa da ɗan Cote d'Ivoire da za mu kawo muku a Labari na gaba, inda wannan mawaƙi kuma bawan Allah ya yi magana akan cewa da kuma sauran masu yin shari'a akan cewa su idan har Barakina yana so a dinga hawa waƙarsa, to ya je ya yi rubutun Hausa, ya je ya saka tsantsar Hausa a cikin waƙoƙinsa, za yi ga abin mamaki, zai ga Hausawan Nijar suna hawa waƙarsa. Amma ya ce matsalar Barakina ba Hausa yake yi ba, in ma yana yin Hausar sai dai ya dinga tsarma Hausar. Da aka ba shi shawarar ya je ya yi Hausa, tsantsar Hausa, to shine zai ga Hausawan Nijar suna hawa, saboda su a haka ba sa fahimtar abin da yake faɗa, wani Hausar da yake yi ba a fahimta. To ita waƙa dai tana zuwa ne a haka, a inda yanzu Barakina abin ya ɗaure mai kai. To amma mai sauraro, me za ka ba da naka comment ɗin? Rubuta mana shi a comment section, saboda zai ba da citta mu san shin hakan da aka gaya wa Barakina daidai ne ko kuma a Barakina ya ci gaba da waƙarsa a yadda yake. AMD TV Hausa.